Mimma akhrajna lakum min al-ard, kuma ku ciyar daga abin da muka fitar muku shi daga cikin ƙasa, abin da kuka noma na dangin kayan noma, dangin kayan abinci, shi ma ku ciyar daga cikinsa, wato ku bayar da gwargwadon zakka ta wajibi, haka kuma ku ƙara da yin sadakoki na nafila wanda za su ƙara ɗaukaka matsayinku a wurin Allah. Shine wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Da wannan ne Imamu Abu Hanifa ya kafa hujja bisa ga cewa dukkan abin da girgije ya shayar, ƙasa ta tsirar, akwai zakka a kansa. Yace dan Allah ya ce anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma, kaga lafazin mimma, wato kaga siga ce cikin sigal umum, ma'ana daga dukkan abin da akhrajna lakum muka fitar muku daga cikin ƙasa, gero ne, shinkafa ce, masara ce, makani ne, mangwaro ne, lemo ne, ayaba ne, abarba ce, gwanda ce, kabewa ce, gurji ne, mimma, haka ya fahimta, mimma akhrajna lakum, daga duk abin da ƙasa ta fitar sai kai zakka. Ya ɗauke ta da faɗi ƙwarai da gaske. To kamar yadda shi ya ɗauka da faɗi, haka kuma waɗansu suka tsuke akan waɗansu al'amura guda huɗu, suka ce su kaɗai za a yi zakka. An fahimta ko? To kamar waɗansu kuma suka tsaya tsaka-tsakiya, irin su Imamu Malik ibn Anas, wanda Imam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa wato usul na ahlul Madina cikin abin da yafi zakka, cikin abin da ya shafi zakka, ya ce shine yafi dacewa da sunna. Wato me za a fitarwa, menene ba za a fitar masa ba, ya ce abin da mutanen Madina suka tafi akai shi yafi dacewa da sunna. Yace domin mutanen Madina kai tsaye sahabbai da suka rayu da Annabi sun fitar zakka kan wani abu, tabi'ai suka gani suka fitar gwargwadon yadda suka ga sahabbai sun yi, tabi'u tabi'i na sai Imam Malik suka samu kuma suka fitar. Don haka lalle ne abin da suka yi ɗin nan an fitar da zakka a kansa lokacin manzon Allah, don lokaci bai yi tsawo ba da za a ce ga wani abin da da an shuka shi a can a wannan lokacin babu. Da haka sai zanto ka'idar abin da za a fitar wa zakka daga cikin kayan abinci shine abin da yake muqtat kuma ya zanto muddakar. Kullu muqtatin muddakar. Idan an ce muqtat, dangin kayan abinci, wannan ya nuna banda kayan marmari. Idan aka ce muddakar, abin da za a iya taskance shi a sa a sto, wannan ya nuna duk abin da ko kayan abinci ne idan ba za a sa shi a sto ba, to ba za a fitar masa da zakka ba kenan. Dole sai ya cika siffofi guda biyu. Kaga da gero da dawa da shinkafa da alkama kowanne muqtat ne kuma kowanne muddakar ne. Amma da doya, an gane ko, da dankali, sawa'un dankalin namu na gida ko dankalin turawa, kowanne muqtat ne amma ghairu muddakar, ba za a taskance shi ba. To tunda ko ba za a taskance shi ba, babu zakka a kansa. Doya ko mutum zai noma doya a shekara cikin masallacin nan ba zai fitar da zakka a kanta ba. Haka dankalin turawa ko da zai noma cikin masallacin nan babu zakka a kai. Amma idan ya sayar, ya tara kuɗin da ya sayar, ya ajiye har suka kai shekara, to zai fitar da zakkar kuɗi kenan, amma ba zakkar kayan noma ba. An fahimta ko? Haka rogo, amma idan aka busar da rogo, an gane ko, an busar da shi ba idan aka busar da shi ba ana auna kwano kwano ba, har a nika shi ko a yi dan wake da shi ko a yi wani abu da shi. To wannan rogo irin wanda aka busar idan ya kai wusuki 5, shi kuma dole sai an fitar masa da zakka. Kaga da tattasai da tumatiri da albasa, duka waɗannan babu zakka a kansu. Ko da mutum zai cika garin nan gaba ɗaya da tattasai da tumatiri da albasa nashi ne, babu zakka a kai. Amma idan ya sayar kuɗin ya ajiye su a kai shekara, to zai fita masa da zakka. To amma fa idan ya busar da tumatiri, kaga ya tashi daga sunan tumatiri, ko da a Hausa ya zama sunan shi kauɗa, busasshen tumatiri da busasshen tattasai da busasshen barkono, ba ana auna su ba kwano kwano ba, kuma ana yin buhu buhu da su ba. Idan mutum ya noma tumatiri ya shanya shi, zai sayar da shi a bushe, ma'ana ya shanya shi ya kai yawan da ya kai wusuki 5, shi ma sai ya fitar masa da zakka. Ko tattasai ya kai yawan da ya kai wusuki 5, sai ya fitar masa da zakka. Ina fata an fahimta. Domin da tattasai din da tumatiri din kowanne mukutat ne, dangin abinci ne. Sannan kuma gashi ya zama muddakar a yanzu. In yana ɗanyensa ba muddakar ba ne ba, amma dan ɗanyensa ba za ka je ka ajiye shi a sto ba, amma bayan ka busar da shi ba buhu buhu ake ba, to wannan za ka fitar masa da zakka kenan. To wannan mazhabi na usulul ahlul Madina shine yafi zama wato daidai wato a babin zakka sama da sauran mazhabobi.